Rage fiye da 100, babu wanda yake wannan duk lafiyar Afirka. Ba ka samun gida ko ka saya don haya don ka karɓi kuɗi a wajen wasu. Saboda hakan Allah ya azurta mu, za mu yi ƙoƙarin mu riƙe maka bayanka. Sai kan Allah ya riga azurta ka. Muna maka tabbaci duk ɗimbin 'ya'yanmu a bainan jama'a kowa ya abin da nake da shi naku ne. Da izinin Allah, irin soyayyar da baba ya nuna min, insha Allah wannan roƙon Allah ya fidda ni jin kunyarsa ko bayan ransa. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan amana da mai nauyi da ka dora mana. Kuma ƙanina wanda ya nemi gwamna ka daƙile shi, insha Allah in na zama gwamna shine gwamna. Don ba sai ya je kamfen ba, na tabbatar maka abin da zan yi ma ƙanina wanda aka yabe mu uwa ɗaya uba ɗaya haka zan masa. Shi ne zumuncin da ta haɗa da wannan gida. Da mu da su Malam Ibrahim mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ya saka maka da alheri. Mun gode, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana. Assalamu alaikum.
Tare da ɗan takarar gwamnan mu muna muku maraba. Yadda na gaya wa gwamnan da muke fatan ya zama gwamna, kuma muna fatan ku zama abin da kuke so ku zama. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara. Kuma zan aike ku duk garin da kuka je, kuke ina gaida jama'an musulmin garin, musamman 'yan Tijjaniya, kuma su 'yan Tijjaniya gayyatar su su jefa wa Ƙaura ƙuri'a duk lokacin da ya tsaya nemi ƙuri'a. Kuma a jefa muku. Ainihin mutumin siyasa ba abin da zai yi wa mutum a lahira sai dai a duniya. Abin da Ƙaura ya yi mini a duniya, ban ga wanda zai iya yi mini ba, ba wai sai na faɗa ba. Saboda haka ainihin shi ɗan siyasa amfanin zai amfane ka a duniya, ba zai je lahira ya amfane ka ba. A kullum ina faɗa abin da ake kiransa siyasa, mutane ne suna neman wani abu sai abin ya gagare su samu. Sun ba da kuɗi bai yiwu ba, sun yi gayya bai yiwu ba, aka ce sai yaya, aka ce in ba gwamnati ba, ba abin da zai iya kawo wannan abin da kuke nema. Akwai wani abu da muka